Tabbas Hausawa kan ce mai kamar zuwa kan aika, domin ko a wannan rana ce ta Asabar 23 ga watan Disamba shekarar 2023, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Muktar Umar Yarima, ya jagoranci gudanar da bikin ba da tallafi ga al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, wanda ya musu alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓe da suka haɗar da mashina guda 65, injinan markaɗe guda 400 da kuma kekunan ɗinki guda 600. Da yake jawabi, zaɓaɓɓen ɗan majalisar Honorable Muktar Umar Yarima ya bayyana jin daɗinsa ƙwarai da gaske, kamar yadda ya bayyana cewa wannan rana ce ta farin ciki da yake ƙoƙarin cika alƙawurkan da ya ɗaukar wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, duk da ya bayyana hakan a matsayin ɗan ba wannan abu ne da aka fara shi. Kuma ya nuna jin daɗinsa a lokacin da al'ummar ƙaramar hukumar Taraunin suka ba shi dama, kasancewa suka zaɓe shi ya zama zaɓaɓɓen ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Taraunin a Majalisar Tarayyar Najeriya. Ya kuma ƙara nuna godiyarsa da jin daɗi da irin addu'o'i da alhini da suka nuna a lokacin da kotun farko ta bayyana cewa ba shi ne ɗan takara ba, da yadda suka dukufa da addu'o'i. Ya ƙara da godiya da yadda al'ummar ƙaramar hukumar Taraunin suka nuna jin daɗinsu da addu'o'in da suka yi masa bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da shi a matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisar. Ya nuna matuƙar jin daɗinsa.
Mai girma babanmu sarkin fadar jihar Kano, Alhaji Ado Kurawa, mai girma shugaban jam'iyyar jihar Kano, Alhaji Hamisu Dungurawa, mai girma shugaban dattawa, Injiniya Suleiman Sani, mai girma babanmu advisor na private school, Baba Abubakar Umar, Hajiya Zuwaira, mai girma shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Tarauni, masu girma wakilan jami'o'i na SDG, EFCC, ICPC, DSS, Police, sauran dukkan jama'a da suke wannan waje, manya-manyan baƙi da suke wannan waje, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah da ya ba mu lafiya, ya kuma ba mu dama, ya kuma ba al'ummar ƙaramar hukuma ta Tarauni dama suka zaɓe mu da ni da ɗan uwana Alhaji Kabiru Rabiu a matsayin ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha. Yau ina cike da farin ciki da alfahari tsayuwata a gabanku a wannan lokaci mai albarka da muka taru don mu raba muku waɗannan kayayyaki domin bunƙasa rayuwarku. Waɗannan kayayyaki su ne babura guda 65, keken ɗinki guda 596, injin markaɗe guda 392. Waɗannan kaya da kuke gani a wajen nan, wajen nan ba zai iya ɗauke su ba. Muka fito da waɗannan domin mu yi sample da su. Abin da muke nufi a nan shine dukkan wanda Allah ya ba wa dama ya samu wannan kayayyaki, kamar yadda masu magana a baya suka faɗa, muna fatan za su yi amfani da wannan dama domin su inganta rayuwarsu. Kuma waɗannan kaya mun zaɓo mutanen da za a raba wa ne, ba muna tunanin ba wani ne ya kawo mana wani ya kawo wani ba. Fama-famai ne yanzu aka fara. Kamar yadda mai magana a baya ya faɗa, sati 2 da ya wuce mun raba wato jari na kaji waɗanda mun raba wa mutum mata 200, waɗanda su ma fama-famai muka ba su da 20,000 da kaji guda 25 da kuma buhunan abincin kaji, waɗanda da yawa mun san suna nan suna kula da su, ko mun san insha Allahu nan da zuwan watan Ramadan Duka matan da suka yi amfani da wannan dama, insha Allahu za su mora kuma za su ci gaba da mora.
Akwai na mutum biyu.
Haka ma kuma wannan, insha Allahu muna tunanin cewa nan da ba da daɗewa ba za mu ƙara kawo wasu kayayyakin da dukkan wanda bai samu sunansa a nan ba, insha Allahu zai samu. Burinmu shine za mu iya ƙoƙarinmu mu ga duk mutanen da ya kamata a sa su amfana da wannan tsari sun amfana. Already mun karɓi fama-famai da muka bayar wanda muka yi amfani da su lokacin zaɓe. Ina so mutane su sani, alkawari kaya ne. Mun yi alkawari tsakani da Allah, mun yi alkawari a kan cewa in Allah ya yarda a wannan lokacin da muke wannan tsari na ɗan majalisar jiha da na tarayya.
Wasu daga cikin al'ummar da suka amfana da wannan tallafi sun nuna jin daɗinsu da godiya bisa wannan kaɓakin arziki da ɗan majalisar ya ba su. Daga ciki wani ya bayyana dama shi ba shi da abin hawa, yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da yake fuskanta na zuwa wajen aiki. Wasu matan kuma sun bayyana shi ne irin sana'ar da suke ta ɗinki, hakan zai ƙara musu ƙwarin gwiwa da masu sana'ar markaɗe. A ƙarshe ɗan majalisar ya ja hankalin wanda suka amfana da wannan tallafi da kada su cefanar da shi, su yi amfani da shi domin gina rayuwarsu da kuma rayuwar al'umma. Ƙarshen rahoton kenan. Suleiman Dauda Salisu ya ɗauki hoto, Hamisu Mai Kima ya tace, ni Amir Abdullahi Kima Darmanawa da na shirya na gabatar a madadin shugaban tashar Kwankwasiya Reporters TV, Comrade Abdullahi Gali Basaf, nake ce muku sai an jima.